Idan ma a yanzu mace tana taƙamar tana da kyau, wata rana kyan zai zo ya gushe. Idan kina taƙamar ke wata ce, wata rana dole sai an zo an samu wata da za ta danne ki. Ki zama ke ba kuma mace. Babu dai abin da ya fi mutunci a rayuwar ya mace sama da aure, babu shi ne.
Ka faɗi gaskiya, shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya, tsintsiya maɗori ɗaya mai zancen duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdullahi Sharif Gai, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Radiya. Radiya Jibril.
Radiya Jibril. Wai Radiya suna ne ko dai irin suna ne?
Eh, nickname ɗina Mami. Mami. Radiya kuma shine sunana na gaskiya.
Ok, na gane. Ok, za ki ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin ki, yanda aka yi kin tashi gari kaza, kin yi rayuwa a kaza, kin haifi 'ya'ya huɗu ko biyar ne ko shida ne, sauransu dai irin dai kin gane dai.
Ok. To ni dai an haife ni a Lagos.
Sir.
Netur.
A'a, Lagos ne, ni ina son zuwa Lagos ne. Dan ɗana na fara a Lagos an haife shi, na biyu a Canada. Na uku kuma America.
To yayi. Tun ina ƙarama ta na bar hannun mahaifiyata a Lagos, na dawo wurin kakata a Kaduna.
Lagos.
To a Kaduna gaskiya na taso, a Kaduna na yi aure, Kaduna na yi karatu na.
Ok. Sai kuma kika tsallako cin arziki Kano State.
Tsallako ne yau Kano.
Kano State. Ok. Tambaya na na gaba. Ya aka yi kika tsinci kanki a Kannywood?
Ra'ayina ne.
A'a. To dama ai kowa ra'ayin shi ne mana. Ai ba abin da ake wa mutum dole. Misali shi abin da nake son ki faɗa min shine nake son ki faɗa Kannywood ai kin san shi mataki mataki ne.
Ya ka na tsinci kaina a Kannywood.
Ya aka yi ka fara kaza da kaza ne, a kana da sha'awa ne, a ka je gurin wane ne, a wane ne ya ce zo in saka a fim yau, a kaza da kaza, a kina dan social media ne a ganki, dole ai akwai wani irin. To ina jin ki.
Gaskiya kawai dai na ji ina ra'ayin shiga Kannywood da kaina.
Sai kika zo.
Amma ba wai na taso ba ne da abin a cikin raina, lokaci ɗaya kawai na ji ina ra'ayin in shiga Kannywood. Ta. To kuma dai Allah ya gana a cikin ta.
Sai kika je ina, kika je ina?
Ba inda na je, kawai da wata sista ta muka yi magana, ita kuma akwai wani ɗan uwansa a nan Kano wanda shi yana cikin sana'a.
Ok, kawai sai aka dan fara
Yana cikin sana'a a haka dai, ai dole sai an yi magana, kuma dole sai iyayenka ka dan shawo kan gida tukunna.
Haka ne.
Allah dai yayi da rabo. Kamar dai wasa aka ce dole sai na dawo Kano.
Ok. Kika dawo
To kuma da yake yayata tana nan Kano, tana aure a Kano. To dai na dawo Kano, aka haɗa ni da shi wannan ɗin, shi ma ya haɗa ni da wa'inda zai haɗa ni dai. Abu dai kamar wasa abu ya fara kankama. Don ni gaskiya ma fa ni na zo Kano da kwana 4 aka sani a fim.
Cir, kin ga yar baiwa. Kawai suka fara fim. Wani fim ne kika fara?
So Sirrin Zuciya shi na fara.
Daga shi sai wani?
Daga shi sai na yi wani fim, ka shi fim ɗin nan bai fita ba ma. Wani fim ne sunanta Maryam.
Ok. Sai dai kika ɗan fara.
Sai bai fita ba. Sai na zo ne wani fim Munir. Na zo na yi fim ɗin ya mace. Na zo na yi Madafar Ƙauna. Sannan sai na zo na yi fim ɗina da nake ji da shi, Lulu da Andalu.
Gaskiya ne, eh haka ne, fim ɗin nan na aljanu aljanu nan kuma kin yi kyau ma aljanan.
Kamar ya?
A normal kina
Ai fim ne da mun bai kyau aljanan ba, ya kake so ya ga mun fito aljana a gani kamar aljanan sak fim ne ai.
Gaskiya ne, ana son abin da ake nema. Bayan kin tsinci kanki a Kannywood, akwai wani ƙalubale kika samu daga family, yan uwa, in aka ce family ko kuma family and friends, tunda friends baya cikin family ko abokanai ba sa cikin yan uwa. Akwai wani ɗan ƙalubale kika samu? Kin san idan zaki, kamar yadda kika faɗa, dole zaki magana da iyayenki. Iyaye aka ce iyaye, za a ce yan uwa ko wa, ƙani, mahaifiya, mahaifi. To kuma akwai wasu personal waɗanda baka rayuwa tare da su.
Ban fuskanci ƙalubale ba gaskiya.
Kwata-kwata?
Ban fuskanci ƙalubale ba irin wannan dai ƙalubalen da za a ce wai dan sayar na tabbatar da an yarda, saboda mahaifiyata ta rasu.
Na ji kanta.
Ina tare da dangin mahaifiyata. To ban fuskanci ƙalubale ba gaskiya, da nuna ina son abin a lokacin. Na ce ina so din, yan uwana sai suka yadda.
Na fahimta.
Da yan uwana suka yadda, Allah ya daura ni akan mahaifina. Yana da irin kasan dole in mace ta ce za ta shiga fim, dole sai iyaye sun Ce to fim, saboda yanda fim ya zama a bakin mutane, ana kaman kullum dai ana aibanta sana'a ne, ka sani.
Sun yarje. Haka ne.
Yawwa, to kuma ni a lokacin abin da na ɗauka kawai, duk sana'ar da za ka yi Duk sana'ar da zaka yi, ba fa iya sana'ar fim ba, duk sana'ar da zaka yi a duniya akwai ƙalubale a cikin shi. Kuma kowace sana'a ana zagin sana'ar ta wani ɓangaren.
Haka ne.
Ka gane? To shi fim, abin da ya sa shi ya riga da ya yi ƙaurin suna ne, kowa yana zagin fim, ana ganin
Ba wai ƙaurin suna yi ba, dan kana cikin harkar ne. Dan kina cikin harkar ne za ki ga kaman fim yayi ƙaurin suna. Idan ba harkar fim ɗin kike ba, wasu wanda suke harkar, misali yanzu, I'm sorry to say, 'yan farm center, ana yawan cewa 'yan farm center barayi ne. Sabida ni yanzu na san harkar farm center kuma na cikin farm center. To duk harkar da kake ciki dama, kamar yadda ake faɗa ne, akwai wuta akwai aljanna.
Alhamdulillah.
Duk sanda kake sana'a za ka yi neman wuta a ciki, za ka yi neman aljanna.
Za ka iya neman aljanna.
So in dai kai ka san abin da kake yi, kana da kyakkyawan zuciya kuma da dalilin da kake, duk wanda yake laifi ya sani.
Alhamdulillah. To shi na gani a lokacin ni irin ai maganan, ana maganan zagin fim, tun da taso ina karama na sani, na san cewa ana zagin fim. Ka gani? Kawai ni ban taba, akwai abubuwan da zaka ji ana faɗa sosai, to ni dai ban san me yasa ban taba believe akan haka ba. Haka na taso, kuma ba ma iya akan abun fim ba. Kawai ni wata irin mutum ce wanda ni idan ana faɗan magana haka, za a iya cewa Abdul Gaya yayi abu kaza, yayi abu kaza, zan iya zama a gurin, zan ji me kuka ce, amma ba zan yadda a cikin zuciyar cewa Abdul Gaya kayi ba, saboda ni fa ban gani da ido na ba.
Haka ne.
In dai har ba yi kai ka fito ka nuna ma duniya cewa kai gashi kai kayi ba, ka isa kai ko wani abu wanda na gani da ido na shine zan iya yadda cewa mutum yayi. Amma in dai ban gani ba, to ni zan iya jin abu. Akwai abubuwa da yawa da suka faffaru, wanda ko irin ma abun family haka ko wani abu da haka, za a ce ai mami kaza kaza kaza, zan ce Allah ko kuma da gaske za a yi haka? To haka nake ni, kuma har gobe haka nake. Idan zaka zauna kana ban labari akan abu, zan tsaya ina maki in ce Allah ko kuma da gaske za a yi haka? Duk wanda ya sani ya san da wannan ɗabi'a. Bana yadda sai in na gani da kaina na gani. To kuma ko dan na gani din ma ba zan zo tona mutum asiri ni dai in ce na gani ba. Kawai a cikin zuciyata, a cikin raina, na san cewa na ga fa wannan abu.
Na gani, Kin gani.
To ni a lokacin da na ji ina son in fim, gaskiya tambaya ne na yi dan yi ta tambaya, saboda akwai wani customer na da yake Kano yake sayar da kaya. Ana ce mishi Ibrahim, sunan shi kenan. To a lokacin da yake ina business da, to shi ne yake turo min da atamfofi, zan zazzaba, za a muna business sosai da shi. Sai na zo da na ji ina son na yi fim, sai nake tambayar shi, na ce wai da Allah da Annabi, ya abin fim ɗin nan yake ne kuwa? Ina son ka tambaye mu shi dai. To shi ya yaudare ni a lokacin, ka gane? Saboda sai ya gaya min, ya ce ai fim gaskiya ana samun kuɗi, kaman in dai ke babbar jaruma ce, za a iya biyan ki kuɗi kaman 100K, 150 a lokacin ma kenan da muke wannan maganar da shi, ko ƙasa da haka, ko 50K dai a aiki guda ɗaya. Na ce haba dai, aiki guda ɗaya? Ka san business ɗin da muke yi na gida. Ni a wani lokacin fita ina kenan nake gaya muku a yanzu. Ina siyar da kayayyaki, to ana riƙe mun kuɗi.
Na gane.
Akwai abin da ya ɓata min rai, na ce to ni kawai ma ni gaskiya ma ni na haƙura ma da abin da nake yi, kawai bari in je ni fim ma kawai zan yi, bari in je fim ɗina in je ka
In kika saro kaya kika aka ba da bashi, ba sa bayarwa.
Ba sa Biyan. Dan har yanzu ni akwai wa'inda nake bin kuɗi da yawa ma, sun sani.
Sun ga.
Sun sani ina bin su kuɗi, har yanzu ba su biya ni ba. Ya riga ni na mantawa da abu, amma na san ina bi su ma kuma sun san ina bin su. Kawai sai na ji ni dai a lokacin dai, ka san idan Allah ya kaddara maka abu sai ka yi shi. Kawai sai kuma da kwai wani ma ɓacin ran da ya sa na ji kawai ni fim ma zan yi, ka gane? Duk da na tarkato abin na haɗe su, na ce ni fim zan yi. To duk wannan abin da ake faɗa akan fim, kawai ni dai abu ɗaya ne imani da shi a cikin zuciyata: duk sana'ar da za ka yi a cikin rayuwarka akwai ƙalubale a ciki. Kuma ita sana'a duk ta yadda ka ɗauke ta, to fa a haka za ta tafi da kai.
Haka yake.
Idan ka mutunta sana'ar ka, wallahi za ta mutunta ka. Idan baka mutunta ta ba, ba za ka mutunta ta ba. Kamar yanzu a ce ni yanzu da na ji ina son in zo in fim, a'a, maganan gaskiya na shigo ne fim saboda in yi aiki a biya ni kuɗin aiki na, ka gane?
Haka
Ba wai na shigo ne saboda in je kawai a haska ni in yi aiki kyauta ba. No, kawai in yi aiki na a biya ni, saboda na ɗauke shi business ne. Ina jin kaina ɗaya ne tamkar wanda yake aikin banki ko kuma wani ɗan shahararren ɗan kasuwa ko kuma yawwa, eh.
Kamfani,
Sannan kaga zai tashi da sassafe ya fita ko?
Haka ne.
Ta yiwu zai fita ne 7:30, zai dawo 4 ko 5, ka gane?
Ko 6.
To ni ma haka ina jin kaina kamar wannan mutumin ne.
Ma'aikaciya, ma'aikaciya.
Idan aka kira ni yau aka ce, kamar yanzu da na fara yin fim ɗin, al'amura na suna tafiya dai alhamdulillah. Idan aka kira ni aiki, ina jin daɗi, zan karɓi aiki. Aikin nan na ya kwanakin aikin yake, kwana 10 ne ko kwana 20, duk dai za mu da yi maganganun da ya kamata ni da su producer aikin. To ina ji a raina fa wannan aikin ƙarfe 7 aka ce za a fita, to wannan wallahi Allah ko idan na gaya muku wani abu za ka yi mamaki. Idan na tashi tun asuba muka yi sallah asuba da yara, saboda ina da yara, ina kuma da ƙanni, zan shirya su, za a shirya su, za su tafi makaranta, duk da ina da wadda take taimaka mai aiki, kuma ina da ƙanwata budurwa, amma haka za mu tashi tun asuban nan.
Faka faka an shirya su. Wani lokacin ma ni zan sauke su a makaranta, ni ma in tafi wurin aiki na. 7 ɗin nan za a ganni a wurin aiki na, kuma duk wahalar da za a sha zan jure, ba zan taɓa yin ƙorafi ba. Duk wanda yake aiki da ni ya sani. Alhamdulillah, ba wai ina yaban kaina ba ne, amma ba zan yi ƙorafi ba saboda na san wannan aikin na karɓe shi ne, kuma na san za a biya ni kuɗin aiki ne. Ina farin ciki da wannan kuɗin da za su shigo mu a wannan lokacin, saboda na san ina da buƙatun da zan yi da su a wannan lokacin, ka gane? Ina farin ciki. To kafin na shigo fim, abin da na sa ma raina, zan zo fim, zan yi sana'a, kuma za a biya ni kuɗi. Ba wai na shigo fim ba ne dan ina hasashen zan zo in samu babban mota, zan zo in samu babban gida. Ban san dai me Allah zai yi ba, abin ikon Allah ne, saboda in ma kana hasashen dan wannan yana da shi ne, sai ka zo ka sha wahalar baka samu ba. Kawai kai abin ka domin Allah.
Haka ne. A da kika shigo fim, kin taɓa saurayi da ɗan Kano?
Gaskiya ban yi ba har yanzu.
Kamar ya, me yasa?
Kawai ban da ra'ayin soyayya ne.
Ba su burge ki ba?
A'a, duk suna burge ni. Yan Kannywood, a cikin yan Kannywood abin da na ɗauka kawai, ban ce wai ba zan yi saurayi ba ko kuma ban da ra'ayin zan yi saurayi. Idan Allah ya jarabce ni da son wani, za mu yi soyayya mamar, ba wani abu ne a ciki. Kawai dai ni a yanzu matakin da nake ciki da su ni Akwai business na ɗaya kenan, kuma gaskiya girmamawa ne tsakanin, babu wanda bana mutuncin arziki da shi.
Business.
Yayana ne, ƙanina ne, uncle ɗina ne, daddy na ne, da aka nake.
Amma da kamar ina ji ana raɗe-raɗi ko ana jita-jita kamar kina soyayya da TY Shaban.
Eh mana, kowa ma ya ce haka mana.
To da gaske ne?
Ba da gaske ba ne, ai alaƙar da ke tsakanina da shi ne yasa ake ganin kamar soyayya ne, saboda shi TY Shaban mutum ne mai faran faran, mutum ne mai raha da wasa, da yadda ake ganin mu muna yin abu ni da shi, kuma sai Allah ya haɗa jini na da shi. Ka gani? Da Allah ya haɗa jini da shi, shaƙon mu ne yasa mutane suke ganin kamar soyayya ne. Irin yadda muke za a gan mu kullum, in aka gan shi a can lokacin ma muna yau, dan ma yanzu mun rage yin bidiyo saka tare. Da muna duk sanda muka haɗu zan kafa kyamara in ce, "Uncle, bari mu bidiyo." Shi ma lokacin zai kafa ya ce, "Bari mu bidiyo." Ka gani?
Soyayya dai ba ta.
Babu. Kwanan nan akwai wani taron da muka je, muna gurin taron ko, so kawai sai muka fara ɗauko wata hira, akwai abin nan na national anthem ɗin da aka canza. Sai na ce, "Uncle, yanzu ka iya?" Sai ya ce, "Ke kin iya na baya?" Dariyar da muka yi sai kowa ya ji yana kallon mu. Shi ne na ce, "Wallahi ka koya." Ya ce, "Ke dai ki samu ki koyo." Irin dai muka yi draman mu aka wuce gurin, ka gane? To duk irin haka ne da uncle in muka haɗu ina girmama shi fiye da yadda baka tunani, kuma idan ka san zahirin rayuwata da shi sai abin ya baka mamaki. Allah ba ma zama minti 10 da shi bai mun faɗa ba. Shi yanzu abu kaɗan ne zaki ya miki faɗa. Irin yadda ake ganin abin namu a bayyane ba haka yake ba.
Ai to dama rayuwar social media fake life.
Irin yana da yawa, yana da faɗa Yana da faɗa, a gaya muku wallahi Allah, uncle wani lokacin har ban son haɗuwa da shi saboda faɗan shi. Saboda yanzu yanzu ne abu kaɗan, ni ina da wani lokacin Hausa na kamar magana ta, sai a ce wani lokaci ina juya magana. Ban san dai me suke nufi ba, ni dai har yau na kasa gane me kuskure akan magana nawa, ina juya magana. To akan wannan juya magana na, akwai lokaci mun fito da shi, mun gama aiki ne zai kai ni gida. Sai nake cewa wata kwata ce haka irin an fito da ƙasa. Sai na ce, "Wai uncle, kwatan na fito da ƙasa aka yi?" Zai ce kamar ya yake makauniya ce, kin ba kin yi tambaya da kanki kuma kin ba wa kanki amsa, me wai uncle fito da kaga faɗan da sai jiyo wai uncle fito da ƙasan nan aka yi. Kin ga fito da ƙasa aka yi, amma wai tambaya nake ce.
Ok, irin abin da kika gani.
To yana yi, to shine yake cewa ina da jijji. To muna yau yana yawan mun faɗa akan wani abu, sai ya ganin da ni ma na ɗan tuna baki.
Yanzu misali a Kano akwai dai wata hira ki da na taɓa gani, aka ce miki a Kano idan aka ce ki auri mutum ɗaya, za ki auri mutum ɗaya, wa za ki aura? Kika ce yallaɓai. Yanzu kina kan bakar taki ko kin sauka?
Ai wannan ma ba cewa ne wai shi ɗin zan Ai a hira cewa akai, wa'inda ba saurari hira bai da aka je aka yi ta magana, ka gane?
Eh, misali ai ana yin Okay.
Cewa akai idan ya zama dole dole.
Ni ma yanzu misali kafin ki bani, tsaya Tsaya, ni ma tsaya.
Dole. ka ji.
Misali yanzu mu cire wancan daɗin, a ce a cikin samarin yan Kano gaba ɗaya ranka ta kaf ɗinsu, a ce dole a ciki zaki auri mutum ɗaya banda na waje, wa za ki aura?
Kai. Akwai mutane da yawa da zan iya aura yanzu.
To dai a cikin su wa za ki aura mutum ɗaya?
A ba zan zaɓa ba, ba akwai mutane da yawa da zan iya aura yanzu.
Eh, wa za ki aura yanzu a cikin samarin cikin Kano?
Da yawa fa. Da yawa.
To faɗe su, faɗe su.
Ba zan faɗa ba. Suna da yawa dan sun kai kusan 10, duk zan iya aure su.
Faɗi guda 10.
A ba zan faɗa ba.
To faɗi biyar.
Me na faɗi biyar?
Ai misali kamar yadda aka sa a ranki a ce dole sai a cikin samarin cikin Kano za ki aure.
To bari fara.
To.
Number one. Dama Alino ɗaya.
Yallaɓai.
Biyu.
A wayan na farko.
Yallaɓai.
To.
Biyu. Uncle Tiwa Shaba zan iya aure.
Okay.
Uncle Sani Danja.
Huɗu. Uku kai.
Ya Sadiq Sani Sadiq.
Na biyar.
Zan iya auren Daddy Hikima, wato Abale.
Ba cikin su ware mutum ɗaya.
In ware mutum ɗaya? Ba wanda zan ware a cikin nan.
Biyar ɗin nan duk wanda ya In a ce zaki auren su, zaki aure.
Biyar ɗin nan da zan iya aure. Eh, Saboda ai ka san idan kana mu'amala da mutane, sai ga yadda mu'amalar mutum yake. Amma ba fa ban taba ji a raina duka wa'annan da lissafo ga wanda irin in ji a raina na taɓa son wani ko ina son soyayya.
Amma dai in zaman aure dai a ce
Amma a ce zaka yi, saboda akwai mu'amala da zaka ga idan kai mu'amala da mutane, akwai wasu ɗabi'u da zaka gani zaka ce to.
Kuma dama wasu ma cikin su wani ba su da aure, wani kuma duk matan shi ɗaya ne.
Sai kai tunanin To irin dai akwai tunanin da zai zo maka a ranka, saboda akwai mutanen da zaka sai kana mu'amala su gane ya asalin halayen su yake, ka gane?
Na gani.
Ta.
Wani shawara zaki ba mata wanda suke da aure? Yanzu bari yau ki fito a malam. Wani shawara zaki ba matan aure?
Dole na a gyara yake ko?
Eh, shawarar da zaki ba matan aure.
Tun da ka fito. Bari ba mata aure shawara.
Okay.
To.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Gaskiya dai shawarar da zan bawa matan aure. Matan aure da kuke gidan mazajen ku. Ku killace mazajen ku. Ku killace auren ku. Ku girmama mazajen ku. Wallahi, wallahi a duniya babu abin da ya fi aure daraja. Babu wani abin da ya fi aure daraja a duniyan nan. Idan kina ɗakin mijinki, dan Allah ki ƙara riƙe mijinki da kyau. Kuma kan ki ji labarin mijinki zai ƙara aure, ki hana shi. Ki bar shi yayi.
Saboda
Mata sun yawa. Duk mace da ka taɓa aure take so.
Yanzu kina nufin kina ba da shawara kenan mazaje su yi aure kenan?
Maza ku yi aure.
A Wanda suke da daɗe su ƙara aure.
Ku aure. Su ƙara. Mai ɗaya ya ƙara ya yi biyu, mai biyu ya yi ta uku, mai ta uku ya yi ta huɗu, amma fa idan yana da hali, kar bai da hali ya je ya kwaso su ya zo ya saka su cikin bala'i.
Yanzu misali ke yanzu a ce kina da hali, ke namiji ce, kina da mace ɗaya, za ki ƙara aure kenan?
Idan ina da halin da zan auri mata huɗu sai na aure, saboda na taimaka musu. Saboda wannan rayuwar da ake ciki mata suna buƙata a aure su. Gaskiya.
Matan aure, kuna ji shawarar da ta ba.
Matan aure kuma wallahi wallahi ku riƙe auren ku da mutunci. Ki daraja mijinki. Ki daraja mijinki, ki wa mijinki biyayya, anan za ki samu aljanna. Ki duk wannan rayuwar duniya da kuke gani kirkira banza ne wallahi. Na banza ne, na dan wani lokaci ne wanda idan ma a yanzu mace tana takama tana da kyau, wata rana kyan zai zo ya gushe. Idan kina takamar ke wata ce, wata rana dole sai an zo an samu wata da za ta danne ki. Ki zama ke ba kuma mace. Babu dai abin da ya fi mutunci a rayuwar ya mace sama da aure, babu shi ne. Babu shi. To matan aure, ku daraja auren ku. Wallahi ku ji tsoron Allah. Dan rayuwar da matan aure suke yi yanzu, da za a yi tone-tone da abin ba zai yi daɗi ba.
Kar dai a tona.
To kar dai a tona. Amma wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah, mutuwa za ta iya riskan mu a kowane lokaci. Ba wai ina faɗa muku wannan shawarar bace, ko ni yanzu idan ni aure zan riƙe mijina ram. Zan zauna lafiya kalau a ɗakin mijina insha Allahu rabbi. Na ƙara hankali. Sannan kuma abu na biyu.
Akwai wata shawara kenan?
Eh mana, akwai shawara.
Ok to.
Ya kamata manya-manyan jigajigan 'yan siyasar mu na ƙasar mu mai albarka, wato Najeriya, ku dinga auren matan fim.
'Yan siyasa?
Eh.
'Yan manya-manyan 'yan siyasa su ringa auren matan fim?
Eh mana.
Me yasa?
Saboda idan suka auri mace da ke fim, Ita ma za ta taimaka wajen promoting ɗin abubuwansu.
Na siyasa.
Na siyasa. Ka gane?
Eh.
Kuma kaga
Yanzu dai kina kiran 'yan siyasa.
Eh.
Jigajigan 'yan siyasa, ba wai Ba wai irin su kansila su Comrade comrade ba.
Jigajigai. Jigajigai. Jigajigan 'yan siyasa.
Eh, su ringa auren
auren matan fim. Kun ga za a yi taimakon juna ne. Kun ga matan fim ɗin nan an san su.
Kuma an san su.
To, kaga duk kusan abu ɗaya ne.
To yanzu misali, a ce ke yanzu a cikin 'yan siyasa, a ce mutum ɗaya kina so za ki aura, wa za ki iya ɗauka ki aura? A ce zai ki ce mishi in dai kika ce kina son shi zai aure ki, wa za ki ɗauka cikin jigajigan 'yan siyasa?
Jigajigai?
Eh.
Dan lissafo musu sunayen jigajigai.
To akwai gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Bari mu fara kusa kusa. Akwai Katsina, Dikko Radda. Kaduna akwai Uba Sani. Ko Maiduguri akwai Zulum.
Wayo.
Kamar ya?
Sai waye?
Sai mu tafi, sai ina ne ma? Sai ina miki magana irin inda za ki iya zama ko?
Inda zan iya zama kusa kusa da Kano.
Kano, kusa kusa da Kano, Kaduna, Katsina, Maiduguri, Jigawa kuma akwai Jigawa akwai Dan Moɗi.
Maiduguri. Dan Moɗi.
Eh, to a cikin dai gwamnonin nan na san dole akwai dai wanda in za ki aura za ki aura.
Zan iya zaɓen mutum biyu ko dole sai ɗaya?
Ɗaya za ki zaɓa.
Ɗaya ne?
Mm.
Na sarki gwamnan Kaduna mu. Amma dai gaskiya da gaya maka gaskiya. Gaskiya a cikin gwamnonin da ka lissafo wanda zan iya aure Baba Gana Zulum.
Yaudara Fasto.
In dai har zan iya auren gwamna Baba Gana Zulum.
Ɗayan fa?
Shine gaskiya. Waye? Ɗan Kaduna mu?
Eh.
Shi dai zan iya soyayya da shi.
Wa?
Gwamnan Kaduna mu mana.
Uba Sani? Budurwar gwamna, matar gwamna.
Aha, wai a cikin wani abu.
Ya kika ganki first lady cir? Ana yi miki kumbai a Maiduguri na inna lillahi. Sai dai wurin ga ɗan tura.
Ka san me yasa Baba Ganan ne ya burge ni? Nake ji.
Baba Gana, Baba
Baba Gana Zulum. Ina lokacin da aka yi wannan corona nan. Kai, a ce ya taimaka wa mutane. Kuma an ce da kanshi yake fita yake gwagwarmaya wajen ganin an taimaka, an ba da abinci, ya ba da gudunmawa sosai.
Yanzu dai zaki auren Baba Gana, Baba Zulum.
Da gudu, Da gudu.
In ya fito neman auren ki.
A'a, da gudu mana. Ka daina ma ɓata bakin ka kan mu ce dai. Amma dai ba komai, ai daɗi ne. Ba matsala.
Shi kuma Uba Sani ba ki auren shi ba?
A zan aure shi mana idan ta kama aure in Allah ya
Amma dai in biyun suka zo, shi Baba Zulum zaki ɗauka.
Da gudu ma matsala.
In ba shi ba kuma sai Uba Sani.
A'a, ban ce ba. Amma Uba Sani ai la sarki gwamnan garin mu ne.
Shi ma kina ciki.
Ai yana da kyau, ka sani. Ko ba haka bane?
To kuma Dikko Radda.
Dikko Radda?
Shi ma yana To kuma wannan fa?
Shi ma fa an ce kyakkyawa ne shi. A ni fa ba zan aure Tsaya tsaya, wa ya fi kuɗi?
Lawan Dare. Lawan Dare.
Wa ya fi kuɗi a cikin su?
Ai to sai dai a nan a duba Google sai a fara duba. Ai akwai gwamnan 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 Zamfara.
To duba mun wanda ya fi kuɗi, ba kyau ake aure ba. Gaskiya wannan magana fa.
Ana cewa akwai kalmar da 'yan fim suke yawan amfani da ita, ko in ce 'yan fim muke yawan amfani da ita, cewa ana gyaran tarbiyya. Akwai fim ɗin da za a ana faɗakarwa kuma ana tarbiyyantarwa, kuma mutane suna ganin kamar ba haka ba ne. Wannan irin me za ki iya faɗa dangane da wannan magana?
Yan fim ne suka ce suna ba da tarbiyya a fim?
Eh.
Ni dai a ni fim ba ana yin fim bane don a ba da tarbiyya. Ana yin fim ne don business, don a nemi kuɗi. Ba fim ana yin shi bane don a ba da tarbiyya. To ta yaya? Kaman ai ka san ni na ma fi jin wannan magana a bakin mutanen gari. Sai ka ji mutanen gari suna cewa ai su yan fim ɗin nan sai su ce suna ba da tarbiyya, kalli abin da suke yi. Ni kamar a bakin mutanen gari ma na fi yawan jin magana, kamar ban cika jin magana a bakin yan fim ba.
Ana faɗa.
Suna ana faɗa. To ba ba da tarbiyya bane fim.
Amma akwai fim ɗin da yake ake ɗan faɗakarwa.
Abin da na yadda a fim shine isar da saƙo. Fim yana da isar da saƙo ne. Idan kana so, kaman akwai mutane da yawa wanda labari nasu ne wanda abu ne ya faru a cikin rayuwa, sai ce Allah suna so a fim ɗin labarin da ya shafi, za ma su iya ɗaukar nauyin fim ɗin saboda suna so a nuna ma duniya cewa abin nan ya taɓa faruwa. Ka gane?
True life story.
To True life story. To ni na yarda da fim cewa abu ne na me na faɗa ɗazu Hausa?
Abu ne business, Business.
Isar da saƙo. Isar da saƙo ne ko fim business ne? Business ne. Business ne. Ta yaya za in abu ba business bane, ta yaya za ka zo ka zuba kuɗin ka? Muna zuba kuɗin mu ne don mu samu. Mu ma muna zuwa mai aiki ne don a biya mu. Fim ba wani abin ba da tarbiyya bane. Kawai ma wanda ya ƙara tunanin wai fim ba da tarbiyya ne, ba ba da tarbiyya bane.
Kun gane? Fim business ne, sana'a ce. Kamar da ɗan kasuwa zai je ya buga business ɗin shi, a kira shi a ce mishi akwai kaya, zo ya siya, zai samu riba. To shi ma fim haka ne. Za a siya ne a samu riba. Ina ruwan fim da ba da tarbiyya? Ai tarbiyya iyayen mu su suke ba mu tarbiyya a cikin gida. Zaka zo ka kunna TV ne ka ce ma yaron ka ya koyi tarbiyya a ciki, ta yaya? To iyayen ma da ya suke yi wajen ba mu da tarbiyya? Da gaske ake tsayawa in kana so da gaske, kuma sai kuma ma a hakan ma sai ka hada da addu'a. Ba wai sai ka ce wa a'a ni zan tsawwala ba, ni zan yi. Akwai abin da dole dole sai ka hada da addu'a, kuma dole sai ka yi da gaske wajen ƙoƙarin ganin cewa ka ba ma ɗanka tarbiyya. Amma ta yaya za a ce wai fim ne zai ba da tarbiyya? Ai ku daina ma wannan magana mutanen gari.
Tambaya biyu na rage. Tambaya ta farko. Akwai fim ɗin da kike ciki kuma daga baya na ga an canza ki.
Wani fim kenan?
Uku sau Uku. Me ya faru?
To gaskiya dai abin da ya faru a Uku Sau Uku shine an kira ni akan magana aikin. Sai to da dai da yake muna dan ai da dai akwai manaja na da muke tare da shi, in za a aikin tare da su suke magana. To sai muka dan samu Misunderstanding da manaja na.
Misunderstanding.
To sai to da aka tashi da yin aikin, sai su suka kira ni suka mun magana akan za a dawo yin aikin, ka gane? Da aka kira ni magana akan za a dawo yin aikin, sai na ce to ina so dan Allah, saboda ka san akwai abubuwa da yawa da kake so a ƙasa, ina so na san kwanaki nawa ne, kuma kaga ai haƙina ne in tambaya ko kwana nawa ne za mu yi aikin nan, sannan kuma me abin da za a bani kuɗin aiki na, saboda ni na gaya maka bana wasa fa da zancen kuɗin aiki.
Na gode.
Yawwa. To gaskiya ni daga wannan maganan, to shi sai mamallakin fim din sai ya kira ni a waya da daddare, sai yake ce mun ya dai shi ya ji wasu maganganu dan na samu matsala da manaja na, yanzu an kira ni akan maganar zan yi aiki, kuma shi yana ganin kamar abin wancan matsalar da aka samu zai iya affecting din aikin shi. Kuma ma har ina tambayan ma nawa ne za a bani, waye waye.
Bayan da ba
Irin da ba na yin haka. Sai na ce mishi ni dai gaskiya da shiru ne a lokacin da ya kira ni yake wannan magana, kawai dai sai na mishi shiru, ban ce komai ba a waya. Shi ke sai ya ce to sunan haka ma kawai ma ba sai na zo ba. Na ce to ba damuwa, Allah ya taimaka. Tun daga ji haka shikenan, ba wani abu da yasa aka cire ni ko wani abu. Amma ni ban ɗauki kawai dai dama ka san Allah ya kaddara ba kai abu, amma ga ayyuka nan alhamdulillah.
Akwai wani abu wanda aka taɓa miki a zuwan ki Kano ko mu'amala da abokanai, ko mu'amala misali abokanai a ce ƙawaye, sorry, ƙawaye, ko wani aiki ko wani abu da ya hurting ɗin ki ya ɓata miki rai?
Gaskiya babu. Abin da ya sa na ce maka babu shine ai shi da rayuwar duniya, ka gane? Dole ne wani ma zai so ya maka abu da gangan kawai dan ya bata maka rai, dan ya ga ranka ya ɓaci. Wani lokacin ma fa zaka iya min abu da raina ɓaci ka ga na maka murmushi.
Amma dai ran naki ya ɓaci mai.
Zan iya jin zafin a cikin raina, to me amfanin fito da ɓacin rai na? Daman kai ne da raina ya ɓaci, to me yasa zan ɓata ran? Ba zan ɓata ran ba. Ni ban da irin wannan gaskiya matsaltsala ban da shi. Babu.
Mun gode da ziyartar Abdul Gaya TV.